Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ali Bongo ya shaƙi iskar 'yanci yayin da sojojin juyin mulkin Gabon suka sakar masa mara yayi fitsari. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Sojojin da suka yi juyin mulki a Gabon sun kawo ƙarshen ɗaurin talalar da suka yi hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo. Suna masu cewa a yanzu yana da damar barin ƙasar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin mulkin sojan ya ayyana, Ulrich Markobi, sojojin sun karanta a gidan talabijin na ƙasar a ranar Laraba da maraice. Ya ce an saki Ali Bongo ne a bisa dalilai na rashin lafiya. A yanzu idan ya ga dama yana iya fita daga ƙasar domin a duba lafiyarsa, in ji sanarwar. Ranar da sojojin mulkin Gabon suka kifar da gwamnatin Ali Bongo a ranar 30 ga watan Agus, suka ci gaba da tsare shi a gidansa. Matakin sakin hamɓararren shugaban ƙasar na zuwa ne bayan da sojojin suke ta samun matsin lamba daga ƙungiyar tsakiyar ƙasashen Afirka da ECCAS da makwabtan ƙasar na cewa su martaba lafiya da kuma mutunta tsohon hamɓararren shugaban ƙasa. A shekarar 2018 ne dai Ali Bongo ya gamu da cutar shanyewar ɓarin jiki. Yanayin lafiyarsa ya kasance abin damuwa, musamman a lokacin yaƙin neman zaɓe. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.